An san shi fim sana'a ce. Amma ni dai wallahi bana yi wata sha'awa wata ta shigo wai fim. Ba na yi mata wallahi, kawai ta yi karatunta, in ta samu mijinta kawai ta tafi ta je ta yi auren.
A'a, me yasa?
Kawai ya fi wallahi. Gaskiya ne gyaran da nake so a gyara. Allah kuma ya taimake mu a gyara. Gaskiya ina son respect. Wallahi ina son respect. Da dealing, idan mutum ya abu, ai dealing ɗin shi. To shi nake so wallahi.
Kamar ya kenan?
Kamar yanzu idan mutum ya ko mace ko namiji idan ta yi abu, ai dealing ɗinta. To ina wallahi ina masifa son ai wannan abin dan zan bada haɗin kai akan wannan. Kai, wani role na taka wallahi na sha wahala. Har turaren barkono aka mun.
Turaren barkono?
Aka yi mun wallahi.
A zahiri wai?
A zahiri wallahi, tun daga lokacin na samu ulcer. Suna na Hafsa Ilyas Mandawari.
To Hafsa Iliyasu Mandawari, ya aka yi aka shiga masana'antar Kannywood tun da fari?
Wallahi tun da fara sha'awa dai, kuma ka san idan mutum yana son abu haka haka Allah har kai mukan shiga cikin harkar.
Akalla an yi shekara nawa kenan a ciki?
Gaskiya ɗan jima dai. Shekarun suna da ɗan yawa, ba sosai ba.
To kamar shekara nawa kenan?
Za su shekara 20 haka, ko da ɗaya ko da biyu.
Da shigowa? To mu kalli fina-finanki na baya, tun misali tun daga farkon shigowa cikin masana'antar. A baya-baya wani fim ne ya fara haska fuskar ki ma aka san ki?
Gaskiya abin wanda ya fara haska ni suna da yawa ai, ba guda ɗaya bane ba.
Kamar wanne da wanne?
Kamar irin su Ɗabi'a Sila, su Hujja, su Garwashi da sauransu dai.
Na baya ko na yanzu?
Na da.
To misali mu ɗauki Garwashi, shi wannan fim na Garwashi. Wani role kika taka a lokacin?
Kai, wani role na taka wallahi na sha wahala. Har turaren barkono aka mun.
Turaren barkono?
Aka yi mun wallahi.
A zahiri wai?
A zahiri wallahi, tun daga lokacin na samu ulcer. Da aka yi min turaren barkono na mahaifa ce bata faɗo ba.
A lokacin me yasa aka yi?
Mahaifa ce bata faɗo ba, ai haihuwa ne.
A cikin shi wannan fim ke.
A cikin shirin.
To bacin shi kika ce sai wanne?
Ɗabi'a.
Ɗabi'a wani role kika taka?
Ɗabi'a na fito a role ɗin ya gidan masu kuɗi.
To idan muka kalli fim a baya da yanzu, wani bambanci bambance bambance kika ga ya samu daga lokacin da kuke fim zuwa yanzu? Akwai wasu bambance bambance da ko aka yi fuskanta a yanzu?
To ai ka san kullun zamani. Kullun ana ƙara wayewa kuma ana ci gaba. Da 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 yanzu ai ba ɗaya bane ba. Amma fa da tafi daɗi.
A me yasa kika ce da tafi daɗi?
Wallahi tafi daɗi da.
To me yasa?
Wallahi tafi daɗi komai. Ba kamar yanzu ba.
A ai A ai misali tunda kin ce da tafi daɗi, akwai wasu abubuwa ta iya yiwuwa da wato a daɗin ake yin su kuma ake jin daɗin su, yanzu kuma duk babu wayannan abubuwa.
Gaskiya dai na ce maka kawai da tafi daɗi akan yanzu. Shi ne kawai abin da zan ce maka.
A misali ai kamar yadda na faɗa ɗin dai. To mu kalli misali yanzu kamar a da lokacin da kuke fina-finan da da na yanzu, tunda yanzu kusan za a iya cewa a da ba ma a fiye yin fim series ba, sai fim ɗaiɗai. A wannan lokaci ya kike kallon yadda ake gudanar da al'amuran kasuwancin shi wannan fim, tunda wani da kasuwa ake kaiwa a siyar lokacin babu ma wannan, da ya kika kalla a wannan lokaci?
Gaskiya ai shi da dai zan ƙara dai nana ta maka, da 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 yanzu da bambanci. Da bambanci, ko kasuwanci ma yanzu da bambanci.
Kasuwancin da
Da na yanzu ba da bambanci.
To wani jarumai ne a wannan lokaci kuka yi wato ake fitowa tare a wannan lokaci, kamar da suwa da suwaye?
Wallahi ga su nan muna da yawa. Su Fati Muhammad, su Hadiza Kabara, Abida Muhammad, Mai Jidda Abdulkadir ne. Kai, Mai Jidda Abbas, Rahama Sirace. Kai, muna fa da yawa. Su Zainab Idris, su Zainab Raga, a gaskiya ana da yawa.
A lokacin nan ko?
Eh, a lokacin duk inda ka gansu dai zaka gan mu. Haka dama muka taso a wannan lokacin.
To a lokacin da kika fara shi wannan fim lokacin baya kenan, wani ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya ba wani ƙalubale da na fuskanta. Wallahi ba wani ƙalubale.
A ce a shiga a ce babu wani ƙalubale, musamman komai na rayuwa, ga irin ƙalubale na tun ma da fara a shigo masana'antar ma, cewar ina son ga inda nake so, ko kuma ba a samu wannan abin ba.
Ni wallahi ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ni dai ban samu wani ƙalubale, tunda dai me ƙalubale a gidanku a hana ka. To ni babana da kanshi ko zuwa aka yi guri na zai ce ni na batta take yin fim. To kaga ko alhamdulillah, ai kuma Allah ya masa rahama, mu kuma Allah ka ba mu sa'atar da su.
To a cikin fina-finan da kika yi na baya, wani fim ne kusan za a iya cewa ya canja rayuwarki daga sunanki na wato wanda ma tun da fari ma ba a san ki ba, wani fim ne wannan?
A ni kowane fim ma ya yi min wallahi. Kamar yaya ya canja rayuwa ta? Kamar yaya?
Misali ai kamar misali Misali ya canza miki rayuwa, tunda misali akwai fina-finan da mutum zai yi zaki ga ko bai a san shi aka san shi a nan fuskarsa ta fito, irin wannan.
Ai dama rayuwar ta daidai ce. To ni kowane fim da ni ba abin da zan ce wa kowane fim, tunda dai duk inda ka shige dai alhamdulillah zaka ji an ce za a ce wance ta fito a cikin fim ɗin kaza, wacce ita ce ta fito a cikin fim ɗin kaza. To ka gani ko ai ba abin da zaka ce wa fim.
To kin taɓa samun kamar wato matsala lokacin ɗaukar fim?
Gaskiya ban taɓa samun wata matsala ba.
Gashi misali zaki ga jarumi an sa masa, an bashi script, ko kuma lokacin da aka sa masa kyamara ya razana ko kuma ya ma kasa bada abin da ake so, irin wa'annan abubuwan.
To ai wannan ka san wani lokacin duk ƙwarewar mutum, duk ƙwarewar ka da iyawarka, dole sai ka sami irin wannan abun. Ana ɗora maka kyamara wani lokacin zaka gani kana samun irin wannan matsalolin a rayuwa. To kuma dama a haka a haka kuma wataran sai labari, amma duk ƙwarewar ka dole wani lokacin sai ka gaji ka ɗan da barbarci.
To amma misali a wannan lokacin da muke ciki, duk da an ga jiya an ga yau, a yanzu wani fim da wani fim kike yi a yanzu?
To a yanzu ga sunan muna na yi kamar irin wannan kin ji wai ɗabi'a kamar irin Aliya, ga Aliya nan, ga Katanga, wani series da muka shi ma Katanga, ga Ranar Suna, ga Komai Nisan Jifa, ga Barauniya Amarya nan, duk mun yi su.
Duk kina da To Barauniya Amarya, wani role kika taka?
Da sauransu. Duk ina ciki. Na fito ne a jarumar, ni ce mahaifiyarta.
Ya kika kalli musamman yadda kuke, yadda su kansu jaruman baya da na yanzu, irin wajen haɗin kai da san juna da sauran wasu abubuwa? Kin zauna a baya da jaruman baya, yanzu kina tare da na yanzu, ya kika kalli bambancin?
Gaskiya da bambanci. Mu dai gaskiya tun da daɗin har a yanzu muna son yan uwanmu na da, muna son su kuma muna zamanci da su.
Na baya ko na yanzu kike?
Na daɗin da na yanzu. Ai daɗin da dai tare muka taso da su, wasu duk sun girme mana a harkar, duk dai muna tare da su. To duk da haka muna mu'amala da su kuma muna zumunci, kuma har kwanan gobe muna zumunci da su.
Na da kenan. To na yanzu misali ai za a samu kamar tunda a baya za ki ga wasu suna ganin cewar an fi zumunci, na yanzu kuma ba wannan, an samu rabuwar kai, rigima da wannan kamfani ko yana rigima da wannan. Shin ya kika kalli irin wannan matsala ta yanzu?
To su ma na yanzu wasu ana yi da su, ana zumuncin da su, wasu kuma ba a yi da su. To ai dama ita rayuwa kuma haka take. Kuma duk inda ake a rayuwar duniya dama ba dole ba lalle ba ne baka ga an ce kai dama ya haɗu, dole za ka ga da rarrabuwar kawuna. Amma dai su ma wasu ana yin zumuncin da su, alhamdulillah.
Gashi ma wasu suna cewa jaruman yanzu suna raina na baya, wata ma in ta ganki ma ta nuna ma kamar tunda akwai jaruman ma da ya ce kusan tun lokacin ma da suke fim wata ma ba a haife ta ba, wata ma tana gida take ake nuna mata cewar wane ne.
Gaskiya.
Yanzu kuma ga ta a ciki, amma kuma da ta gan shi take nuna ma ba ta gan shi ba. Shin kina ana fuskantar irin wannan matsalar?
Ana fuskanta, amma kuma tunda ba to in wani bai kula ka ba, ai wani zai kula ka a rayuwa. Ko dama ai haka, wani zai gaishe ka, wani ya iya gaishe ka, to meye na damuwa? Sai dai kawai musu fatan ga baki da mu da su, Ubangiji Allah ya shirye mu.
To ya kika kalli batun tarbiyya? Wasu suna ganin ita kanta harkar fim din ma tana lalata tarbiyya.
Wallahi kawai mummunan zato jama'a suke yi mana.
A ce mummunan zato ga kaya nan ana sawa ɗamammu da sauran wasu abubuwa.
Wallahi mummunan zato suke. To ai wannan zamani ne, zamani ne izo da wannan ake a gida ma, ba ma wadda take yin fim din ba, a gida ma wannan sawa ake yi, ba wani abu ba. Amma dai mu dai faɗakarwa muke yi.
Amma ai wasu suna ganin ga yara suna gani, ga wannan ta sa ɗamammen riga da ɗamammen wando duk gabaki ɗaya, wasu ma suna danganta hakan da taɓarɓarewar tarbiyya.
To ai kuma yanzu ka gani ma cikin yardar Allah ana gyara harkar. Yanzu kwata-kwata ba a saka irin wannan kayan ma da kake faɗa ɗin, ɗamammun kayan. Yawanci yanzu duk yawanci kaya ake sawa free.
To me yasa aka daina?
To ai zamani kullum aka ga ai ci gaba ake yi. Kullum ci gaba, kuma an kaga irin wannan an saka wannan ɗamammun kayan, ai waƙa ce. Yawanci a waƙa sun fi sakawa.
To amma misali da yawa yanzu za ki ga jaruman na yanzu wasu suna cewa ana samun ƙalubale, musamman ɓangaren kaje location, bambance-bambance da jarumi, wannan jaruma babba ce, wannan karama ce, ko a gurin abinci ana bambantawa. Shin ana samun haka?
Gaskiya to ni ban taɓa samu ba.
A ce wannan babban jarumi ne, wannan ƙarami, tunda an bayyana cewa ko da ta bayyana cewa ma wata ma in aka rena ta za a bata wake da shinkafa, wata sai abincin da aka kawo wata babbar jaruma, kuma da aiki ɗaya ake yi.
Gaskiya to ni ban taɓa samun irin wannan abu, tunda in ka je location abinci ne duk kowa za a zama masa, in kana so ka ci, in baka so ka bar shi.
Wasu kuma gashi kenan za su ce ma sun je sun yi aikin ba a ba su kuɗi ba, wani ma ba kuɗin ma sai ya gagara. Ana samun irin wannan rashin biyan kuɗin aiki da wuri?
Ana samun irin waɗannan abubuwan, amma kuma ni dai gaskiya ban taɓa samu ba a kaina.
A baya ko a yanzu?
A koyaushe ma ai ana samun irin waɗannan abubuwan zaka gani, amma dai ban taɓa samu ba, kuma cikin yardar Allah ai kullum ana gyara abubuwa.
To bacin sana'a fim yanzu da kike, akwai wani sana'a da kike yi bayan fim?
Eh, ina kasuwanci kuma ina koyarwa.
Malama ce kenan, anti anti ce.
Ina koyar da yara ba.
To kayan kasuwancin kamar da me da me ake sayarwa?
Haka dai zannuwa dai, lace ne, atamfa, shaddoji duka ina sayarwa.
Irin na jikinki kenan.
Fashion haka Duk ina sassai da su, takalma duk da jaka duk ina siyarwa.
To amma ya kika kalli tasirin yadda gudanar da sana'a, kana harkar fim da kuma fim ya zama kana fim ya zamanto kana sana'a, akwai wani jan hankali da zaki?
A to ai babu wani abu, dama ai ba a son ka zauna kai ka a ce wai sana'a ɗaya kake yi. Tunda duk yanzu yawanci zaka gani ai kayan da yawanci a online ake nunawa, ake daddorawa. Idan aka daddora kuma wanda mutum ya ce ina so, idan ka je kasuwar, idan ka je zaka nuna masa, ka ɗauki bidiyo ɗin shi ka nuna mutum ya ce to yaya. Tunda zaka gani wani lokacin a online zaka ga kaya sun yi tartar, wani zaka gani kuma a zahiri ba haka yake ba. To ni gaskiya idan nake sai da kayana, in na nuna maka zan maka kuma bidiyo. In maka bidiyo ka gani yaya, ko kuma ka zo ka gani.
Wasu suna ganin cewar siyasa ta yi tasiri wajen farraka Kannywood. Ya kika kalli wannan batu?
Gaskiya to ni ban sani ba wallahi.
A'a, gashi nan wannan yana jam'iyya kaza, wannan yana jam'iyya kaza.
To ai wannan kowa ra'ayinsa ne, kowa ko mutum ba dan fim ba ne ba da ra'ayinsa, wannan zai ce wane yake so.
Kuma kusan babban jarumi ne ya bayyana hakan.
Wannan zai ce bana son wane. To gaskiya ni ban sani ba wallahi.
A kina cikin a ce kina cikin masana'antar gashi nan.
A to shi ne nace maka ba da labar wannan, tunda kowa da jam'iyyarsa ko. Kowa zai ce ina so, ko a kankin kanka kai ma kanka ai kana cewa kana ga jam'iyyar da kake so.
Yanzu misali a ɓangaren ki, wane gyara kika hango a Kannywood da kike zaki, in misali aka ce ki bada shawara, zaki kawo gyara a cikin masana'antar?
Gaskiya ne gyaran da nake so a gyara, Allah kuma ya taimake mu a gyara, gaskiya ina son respect. Wallahi ina son respect da dealing, idan mutum ya abu ai dealing din shi. To shi nake so wallahi.
Kamar ya kenan?
Kamar yanzu idan mutum ya, ko mace ko namiji, idan ta yi abu, ai dealing ɗinta. To ina wallahi ina masifar son ai wannan abu, dan zan bada haɗin kai akan wannan abu.
Kamar misali idan mace ko idan wani yayi abin da bai dace ba, a yi discipline ɗinsa?
Yawwa.
To ana samun irin hakan, kamar wanne kenan?
Kamar mutum ko a cikin Kannywood ɗin namu, wata in ta yi wani abun ko wani in yi wani abun, ai discipline ɗin shi. To ni ina son irin wannan abun wallahi.
Da kika ce discipline, wasu suna gani ma wasu duk jaruman ma akan sa su a cikin masana'antar ma ba rijista ba, wata kawai wata ɗauko ta za a yi, ko dangantaka ko alaƙa da darakta ko da jarumi ko da sauran wasu abubuwa, a yi mata hanya ta shiga, kuma ana kallon wato masana'antar ba ana samun irin wannan. Shin ya kika kalli irin wannan abu?
Gaskiya fi sabilillahi sai kana da rijista. Gaskiya mutane suna rijista.
Ai akwai wanda wasu ke cewa an sa su ma ba rijistar.
To gaskiya ban sani ba wallahi.
To amma me yasa kika ce sai da rijistar?
To ai rijista ta zama dole ka yi ta, tunda in baka yi ta ba za a je location, ko an ɗauke ka aiki za a je location a bi. In a ganka da ID card, in ba a ganka da ID card cire ka ake yi. To kaga ko ni da kuma koyaushe a cikin rijistar nan ana iya cikin yin ta ake, duk wanda zai shigo fim sai an ce kayi rijista, saboda irin wannan case ɗin ka izo an zo a je location dubawa a gani baka da ID card, kaga babu daɗi a ce an kore ka, ba daɗi ai.
To akwai wayanda zaki ga sun taso daga gidajensu ma ba izini sun shigo masana'antar. A matsayin ku na wanda kuka ga jiya kuka ga yanzu, wasu suna ganin cewar a da duk ba a samun irin wannan matsalar, yarinya ta taso ba sanin iyaye. Yanzu gashi matsatsalu suna faruwa, ki ga yarinya ta zo an sa ta a fim, iyaye ba su sani ba, su zo a yi ta rigima, a ce duk sinasinan da aka yi sai an goge saboda an sa ta.
Akwai irin wannan?
To, ana samun irin wannan abubuwan, to amma kuma yanzu cikin yardar Allah ai kullun gyara harka ake, kullun gyara abin ake. Dan yanzu in dai ba zuwa kai aka kawo ka aka yi maka rijista, to kaga wannan an san komai naka, baka da matsala. To amma kuma wasu za ka gani ana samun irin haka, amma yanzu kullun kai wayewa yake yi. Gaskiya ni dai ba zan ce maka ma yanzu ana samun irin wannan abin ba a harkar industry.
To a ɓangaren ki misali, wace shawara kike da ita ga su kansu matasa, musamman mata masu sha'awar shiga ita wannan masana'anta?
To, abin da zan ce wa mata masu sha'awa irin gaskiya, idan kana da wani abu na ko karatu, mutane kawai ku tsaya ku yi karatu, shine kawai ifi. An san shi fim sana'a ce, amma ni dai wallahi bana yi wata sha'awa wata ta shigo wai fim, ba na yi mata wallahi. Kawai ta yi karatunta, in ta samu mijinta kawai ta tafi ta je ta yi auren.
A'a, me yasa?
Kawai ya fi wallahi.
A'a,
saboda shi fim za ka ga wallahi ya fi.
To amma me yasa?
Kawai ni dai a tawa a nawa ni dai haka nake gani a nawa tunanin da shawarar da zan ba wa mace.
Amma kuma Hajiya Hafsa, kin ce sana'a ce.
Shine kawai. Eh, sana'a ce mana dama. To amma in mutum ina da ra'ayin ina so lallai sai ya shiga, amma ni dai a shawara ta kawai mutum ya tsaya yi karatunsa, in ya samu mijinsa ya yi aure. Shawara ta ne da zan ba da kenan. In kuma kana da sha'awar ka shigo, to ka shigo, sana'a ce, ka zo a fafata da kai. Allah ya taimake mu.
Wani zai ce fa Hajiya Hafsa wani abu ta hango, ko kuma tun da ke kina ciki kin hango wani ko wani abu wanda ba a so a faɗa, shi yasa kike faɗar haka.
A'a wallahi, ni dai kankin kaina a ra'ayina. A ra'ayina wallahi shine nake ba da wannan shawara.
Amma wasu zaki ji suna cewa idan za a shigo a tsarkaka niyya, a shigo da niyyar sana'a.
Eh, dama ya fi ai.
Wanda masu son su shigo
masu son shigowa ba su shigo saboda wani abu ba. To kar su ce za su yi wannan. In dai ka shigo akan sana'a, ka ce ka san mutuncin sana'arka, to sai ka shigo ka riƙe sana'arka. Amma dai ni a shawara wallahi gwara mutum ya yi aure.
Da ya me?
Da ya shigo fim.
A'a, Hajiya Hafsa, suna jin ki fa.
Wallahi Wallahi su ji ni, ai gaskiya ce ne na faɗa ni a ra'ayina. Wallahi.
To ki dan gaya mana wani ra'ayin.
Babu abin da zan faɗa. Ni a ra'ayina ne ni da na faɗa ka a nawa ra'ayi.
To Hajiya Hafsa, masu kallon za su so su ji su ma kin ga abu ne ai misali na karuwa kuma da kika hango kika faɗa. Ta iya yiwa akwai wani abu da kika gano kike so kuma ki bayyana.
Wallahi ba abin, ni dai a nawa ra'ayi ne, amma an za su shigo, bismillah.
To yanzu misali in muka dan koma baya, wa'in jaruman da kuka yi fina-finai da su, akwai wanda zaki lissafo wanda yanzu sun rasu?
To ai suna da yawa, ai lissafi ma za mu daɗe ne muna yi. Allah kawai ya masa rahama, mu kuma ya ba mu sa'atar da su, amma suna da yawa, Allah ya ji kansa an zuba.
To Hajiya Hafsa ta samu dama, a ce yau ga dama ta samu, kina da dama a Kannywood, wani gyara zaki kawo ko wani ci gaba zaki kawo?
Wallahi zan ka ci gaba da yawa.
Kamar me?
Wallahi da yawan gaske.
A'a, wai ai misali kamar da me da me ki gani?
A'a, na gaya maka da yawa, abubuwa da yawa zan yi su wallahi. Dan ni ina son irin haka.
To ai misali Hajiya Hafsa, tunda akwai a kudirin hakan, masu kallo dai za su zo su ji. Ai misali kin ga in kika faɗa ma cikin kudirin ki wani zai iya addu'a kuma ba a san addu'ar wani ba.
To zan taimaki jama'a da yawa, dan ni a zuciyata ina son in ga na taimaki mutum a rayuwata wallahi.
To ya batun iyali, Hajiya?
Wallahi ba da su, sai ayan uwa da yawa nake da su. Allah bai bani ba.
Ma'ana an yi auren ba?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
To yanzu misali kusan a ƙarshe ƙarshe, idan kika fito ko kika zo hanya, kika biyo hanya, kike yi da musamman masoya?
Wallahi za a tsaya a gaisa, menene a ciki? Za mu gaisa, gaiso mutunci, ai maka addu'a, na ce na gode.
Wasu suna ganin wai masifaffiya ce ke, kina da faɗa a fim.
Ni ɗin ba su san ni ba ne ba. Kuma masifa ai kowa da yadda halitta ce Allah ya halicce shi. Wani sai an taɓo shi a yake yi masifa, haka kawai ba ka zo kana masifa ba sai ka ce taɓaɓɓe.
To wasu suna ganin cewa kusan akwai batu musamman irin manya na ciki, in abu ya zo ko akwai wani abu ko kuɗi ko sauran wasu abubuwa, a matsayin ku na ƙananu wasu suna ganin ba a basu. Shin akwai ana samun irin wannan matsalar ne?
To shi wannan lamari ne ai na rabu. Duk abu da in Allah ya rubuta maka rabanka ne zaka samu, tunda suna yi din. Wani in bai samu ba wani zai samu. To ni kuma irin wannan ina jin daɗi, ko ni ban samu ba, wani namu ko mace ko namiji yayi rabon wani abun, idan wata ta sama ya uwa ta ce, wallahi ina jin daɗi.
In ke
Tunda muna da yawa. Muna da yawa.
To kenan ana samu kenan a danne din?
A'a, kowa da shi na gaya maka, na ce maka Ai muna da yawa, idan wani ya samu wani bai samu ba, babu da ba laifi ai a cikin wannan lamarin. Wata ran zaka samu kai ma, tunda muna da yawa, magana ta Allah. Kuma suna yi din, suna iya bakin ƙoƙarin, suna yi, suna rarrabawa. Ko menene dai, Allah dai ya taimake mu.
To yanzu misali a masana'antar nan wace babbar ƙawarki?
Gaskiya ni kowa nawa ne. Wallahi kowa nawa ne, ba inda zan ware.
Wanda kika fi jin daɗin aiki wai da ita?
Wallahi kowa nawa ne.
Wasu suna ganin ai wai kun fi jituwa da Hadiza Kabara.
Hadiza Kabara ai ƙawata ce dama.
Da ita da wa kuma?
Suna da yawa ai.
A bacin ita misali.
Shine nace maka ai muna da yawa, nace maka ba zan ce maka wai ga wance wance wance, muna da yawa kuma ni kowa wallahi kowa ni.
To yanzu aka ce miki da Hadiza Kabara da Fati Muhammad ki ɗauki ɗaya.
Ni wala duka ina son Ba wanda zan ɗauka, dukkan su ina ƙaunar su, ina kuma son su wallahi, ina kuma yi masa fatan alkhairi.
A wai ɗaya zaki ɗauka. To misali akwai wata shawara da zaki ba shi hukumar wannan masana'anta, ko shawara ko wani ɗan tsokaci musamman akan wani abu don dai ƙara tsaftace masana'antar?
A alhamdulillah, shi shugaban wannan mai tace fina-finan ai na iya bakin ƙoƙarin sa.
Wato Al-Mustapha kenan?
Wallahi ba abin da za mu ce masa, eh wallahi. Ina ƙoƙarin shi wallahi, Allah ya saka masa kuma da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu.
To yanzu aka ce misali Hajiya Hafsa ta auri ɗan masana'antar Kannywood, za ta iya?
Eh, a'a, to da gudu me zai hana? Ba aure duk inda kake ba sai wannan ɗan ka ni ba wanda na hango, amma kowa kowa daga gan shi da inda mijinsa yake, ai haka rayuwa dama take.
Akwai wanda kika hango? A Hajiya Hafsa, yanzu Yanzu a ce ai wai an baki dama irin a ce to wa Hajiya Hafsa za ta iya aura a masana'antar?
Kuma Allah ne ya riga ya rubuta. A to ai ba ni Allah ba ce ba, ai Allah ne yake wannan abu.
Wai a ra'ayinki.
A ai ba wani zancen ra'ayi, ai Allah ne mai yin komai, tunda ka san zaka kai haka baka sani ba, Allah ne ya kawo ka. To ba ka zauna ka ce zaka yi wa Allah shi shige ba, ba zai ba kyau.
To me saƙonki na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe, masu kallon mu, masu ƙaunar mu, dan Allah dan Annabi ku ringa mana fatan alkhairi, kuma ku dinga mana addu'a kamar yadda za ku rinka wa ƴaƴanku. Allah ka sa kuma mu gama da duniya lafiya, Allah ya zama da ƙasar mu kwanciyar hankali.
To muna godiya.
To ni ma na gode.